Ramadan. A ƙasashen ƙetare za a ji cewa ƙungiyoyin AU da EU da kuma ƙasar Amurka sun yi maraba da zaɓen ƙasar Senegal a ƙarshen watan Maris. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru, da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya a wannan rana wadda take zama Juma'a 27 watan Sha'ban shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 8 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta bai wa walwalan mata muhimmancin gaske tare da haƙƙinsu da ya kamata wajen taimaka musu kan yadda za su samar da ci gaba a Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a matsayin wasu daga ya bayyana matan a matsayin wasu ginshiƙai na wanzuwar ci gaba a ƙasa. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar yayin murnar zagayowar ranar mata ta duniya a bana, shugaban ƙasar ya bayyana mata a matsayin masu samar da ci gaba a ƙasa, inda zai da cewar babu shakka cewar matan Najeriya suna da rawar da za su taka wajen samar da ci gaban da ake buƙata mai ma'ana. A nan kuwa, majalisar dattijai ƙarƙashin jagorancin Godswill Akpabio ta taya mata murnar zagayowar ranar mata ta duniya a shekarar 2024, inda Godswill Akpabio ya bayyana cewa sun cancanci a girmama su. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau ɗin nan domin murnar zagayowar ranar mata a yau, Sanata Akpabio ta bakin mai magana da yawun Sim Etebo ya yabawa matan Najeriya, inda ya bayyana muhimmancin su a faɗin ƙasar nan, yayin da yake yabawa da irin jajircewa da matan Najeriya suke takawa. Fabio ya gode musu a bisa irin yadda suke fuskantar ƙalubale da dama, sannan kuma ya yaba musu a bisa matsayin su da suke nuna a juriya a kowane lokaci a Najeriya. Babbar darakta ta cibiyar bayar da shawarwari da kuma ci gaba tsakanin jinsi da zamantakewa, Maryam Garba Usman, ta yi kira da ƙara zuba jari a fannin ilimin yara mata a Najeriya. Maryam ta yi wannan kira ne a wata zantawa da wakilin Victor Christopher a lokacin da take tsokaci kan bikin ranar mata ta duniya a bana. A cewar Maryam Garba Usman, zuba jari a fannin ci gaban mata zai haifar da sauyi da ake buƙata da kuma samar da ci gaba da aminci ga kowa. Maryam Garba Usman ta kuma buƙaci a haɗa hannu wajen zaburar da mata domin samun ci gaba mai dorewa.
Ina amfani da wannan dama domin na taya mata na jihar Kano, na Najeriya da na duniya baki ɗaya murnar zagayowar ranar mata ta 2024. Ina kira ga mahukunta da kuma masu zaman kansu wanda suke da ikon taimakawa wurin ganin sun sa hannun jari wurin ci gaban mata da kuma ɗaukakar su a duk inda suke a duniya baki ɗaya.
Domin kuwa, an buƙaci a samar da ƙarin wayar da kai da ci gaba ga 'yan mata domin fahimtar cewa suna da damammaki wajen kawo ci gaba rayuwarsu, sannan ya kamata su tashi tsaye. Masu ruwa da tsaki ne suka bayyana hakan a yayin taron mata na Najeriya da Nigeria Info ta shirya a wani ɓangare na bikin ranar mata na shekarar 2024. Da take jawabi a wurin taron, darakta janar ta ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu a Lagos, Chinyere Alona, ta bayyana cewa kamata ya mayar da hankali akan sake wayar da kai ga kamfanoni saboda tasirin da ake yake ciki, wato saboda tsarin da ake ciki a yanzu haka yana kawo cikas ga mata wajen kaiwa ga manyan matakai a kamfanoni ko cibiyoyi masu zaman kansu. Ta ciki kuma ta kuma kira ga mata da su haɗa hannu tare da haɗa kai wajen ba da shawara a harkar kasuwanci da siyasa domin yin amfani da ilimin su da nufin samun nasara. Ta bayyana cewa jagoranci na taka muhimmiyar rawa wajen samun nasara a kowane ɓangare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da sace waɗansu 'yan matan gudun hijira a can jihar Borno tare da sace waɗansu ɗalibai 'yan makarantar firamare a Kaduna. Tinubu ya umarci hukumomin tsaro a kansu bayar da kuma masu bayar da bayanan sirri a kansu gaggauta kuɓutar da waɗanda al'amarin ya shafa tare da tabbatar da cewar an hukunta waɗanda suka aikata laifin. A cikin wata sanarwa yau nan mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale da ya fitar, ya rawaito shugaban ƙasar na cewa ya samu labari daga jami'an tsaro a kan har-haren da aka kai guda biyu, kuma ya ce akwai buƙatar a tabbatar an ɗauki matakai. Haka kuma ya ce yana da yaƙinin cewa za a ceto waɗanda abin ya shafa. Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda al'amarin ya shafa, inda ya ba su tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za su sake haɗuwa da 'yan uwansu.
Mai ɗakin shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta yi kira ga gwamnatocin jihohin ƙasar da 'yan majalisu da samar da hukunci mai tsauri ga masu ayyukan garkuwa da mutane a Najeriya. Ta bayyana baƙin cikinta dangane da yadda aka yi garkuwa da yara da basu ji basu gani ba jihar Kaduna. Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana buƙatar da ke akwai na ganin an sake yin karan bawul ga hukunci akan masu garkuwa da mutane domin hukuncin ya kasance mai tsauri. Ta bayyana hakan ne a yau yayin wata ganawa da shugabannin mata na jam'iyyar APC na ƙasa a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja. Ta kuma bayyana masu garkuwa da mutanen a matsayin waɗanda suka kasance masu kama da munafukai akan yadda suka yi yin garkuwa da mata da ƙananan yara. Tana mai bayyana cewa hakan rashin imani ne, saboda haka ya kamata a hukunta waɗanda suke garkuwa da mutanen, kuma ta tabbatar da cewar ya kamata a maida ayyukan garkuwa da mutane babban laifi ne tsauri. A wani labarin kuwa, asusun tallafa ƙananan yara Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da harin da aka kai ga 'yan makaranta a jihar Kaduna, inda bayanan ba manta ba da 'yan bandiga sun yi garkuwar ɗalibai sama da 200 daga makarantar sakandare da firamare ta garin Mariga da ke ƙaramar hukumar Chikun a can jihar Kaduna ranar Alhamis. Sa'o'i bayan faruwa al'amarin dai, wakilin UNICEF a Najeriya Kiristan Madute ya Allah wadai da harin, yana mai bayyana cewa yaran Najeriya suna da 'yancin neman ilimi a cikin yanayi na kwanciyar hankali. Madute ya kuma ƙara da cewar makarantu ya kamata su zama wurare na koyo, ba wurare na tsoratarwa da kuma tashin hankali ga yara ba. Ya kuma buƙaci a ɗauki matakan gaggawa domin ganin an dawo da yaran da kuma ma'aikata da aka sace a cikin ƙoshin lafiya, tare da yin kira ga hukumomi da su aiwatar da ƙwararan matakai na tabbatar da tsaro a makarantu a faɗin Najeriya. Hukumar yaƙi da fatocin ɗan adam ta ƙasa NAPTIP na shirin gudanar da bincike akan zargin safara da bautar da waɗansu 'yan mata 'yan asalin jihar Kano guda uku a can jihar Oyo. Matan guda uku da 'yan asalin ƙauyen Kadage da ke ƙaramar hukumar Sumaila, waɗanda a kwanan nan aka yaudare su da sunan samun rayuwa mai inganci ta hanyar yin aikato a can birnin Badin na jihar Oyo, sun gamu da cikas a lokacin da suke aikin. Rahoton mu na musamman na wannan mako da wakilin Abdulrahman Balarabe Isa ya haɗa mana ya yi nazari akan halin da 'yan matan ke ciki a jihar Oyo bayan yunkurin da suka yi na barin aikin da ake biyan su ₦10,000. Ga Bashir Muhammad Faruk domin ya da ci gaban rahoton.
An sha talawa wasu 'yan mata guda uku haɗi da kakarsu ƙarya kan abin da za su samu a matsayin albashin aikin da suka riƙe gari gari ya gari har jihar Oyo da ke kudancin ƙasar nan domin yin sa. Ba tare da sanin takamaiman abin da aikin ya kunsa ba, sai bayan sun shafe awa da awanni suna tafiya a cikin mota suka san cewa sun baro gidajensu ne domin yin aiki a matsayin masu tallan abinci tare da biyan su albashin ₦10,000, saɓanin ₦35,000 zuwa ₦40,000 da aka ruɗe su da samu tun da fari. Isar su jihar Oyo ke da wuya, uwar ɗakin tasu ta sanar da su cewa ba ta buƙatar dattijuwa mai shekaru irin nata haɗi da wata mata mai shayarwa da suka yi tafiyar tare. Lamarin ne yasa suka yanke shawarar komawa gida domin ci gaba da lallaɓa rayuwarsu. Sai dai wannan shawara tasu ta gamu da turjiya daga uwar ɗakin tasu Hajiya Sa'a, wadda mai sana'ar abinci ce a jihar ta Oyo, wacce ta lashe Allah rantsuwar cewa ba inda 'yan matan nan za su je ba tare da an biya ta ₦60,000 kuɗin motar da ta kashe wajen jigilarsu zuwa kudu ba. Cikin halin da na sani tare da rashin tabbas kan halin da jikokin nata ke ciki, kakar waɗannan yara Hajiya Khadija ta bayyana wa Arewa Rediyo yadda al'amarin ya faru.
Ta ce sai dai mu tafi mu bar mata wannan 'ya'ya, lokacin da muka samu kuɗi mu kawo mata kuɗi ta ba mu wannan yara. Mun ɗauka aiki ne na cikin gida, to kuma sai muka je ba haka bane. Ni ta ce ni na yi girma, wayannan kuma tana da goyo, ta fi son ƙananan yara ko 'yan mata masu sayar mata da tuwo. Yaran nan kasu higa wahala bayan idanunmu da idanunmu dai gashi za a ɗora musu talla da safe, a ɗora musu da dare, idan sun tafi ba za su dawo ba har sai 12 tukunna, in baka sayar ba ma a zo a yi maka faɗa.
Bayanin nata yi kama da na mai shayarwar da ita ma ka ƙi bata aikin.
Suka zo suka gaya kakas in dai za a sai wannan kayan talla sai an taba ka a ce za a sai abu kaza. Kakan nan tasu kullum ba ta yin bacci, tana ta yin kuka. Mu ma mun yi kukan nan har mun gaji, tunda ba mu da kuɗin da za mu tuwo gida, ba mu da kuɗin da za mu yi siyan abinci. Ni kuma ga ina da yaro, yaro na kullum yana ta yi min kuka. Muka zo muka nemi agaji, yan uwa suka turo mana da kuɗi, muka zo muka roki babbar mota aka zubo mu a ciki. Muka zo mu nan Kano ko za mu nemi wani aikin kuɗin mu samu mu tura mata, tunda in mun je gida ba mu da kaza, ba mu da akuya, balle mu sayar mu tura wannan biyar Allah gida.
Sun bayyana cewar 'yan matan sun yi korafin cewa suna fuskantar barazanar cin zarafi daga wajen maza masu siyan abincin da ake ɗora musu tallansa a titunan jihar Oyo.
Jami'ar da ke tura mata aikatau daga ƙauyen Ɗangamo a ƙaramar hukumar Sumaila ta ce ana bincinar mata wani abu da kuɗaɗen albashin da masu aikatau ɗin ke ɗauka baya ga kuɗin kamasho da iyayen ɗakin ta ke bata a duk lokacin da ta kai musu wata mai aikatau.
Matan nan da kake ji da gani heda ta biya kuɗi 110,000. Ta ce heda in biya ni kuɗi na za ku in ba ku ƴaƴan ku. Ni dama ina kai ɗin nan, in dai mutum iyaye zai dan bani ko ƴar 2,000 ko ƴar menene, wallahi tallahi wannan kuma ga na izo da magana, wallahi tallahi ni kawai ma na tunanin kawai kuɗin motar su ne. Tun da ba yau ba na taɓa kai mata ba, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba. Ta ce wallahi ƴaƴa ita 15,000 5 ta ce za ta ba su in suna ciniki ko 300 300 ne ƴan mata, iyaye kuwa ta ba su 500 500. Mai gidana bai san ina aikin nan ba.
Yayin zan taro mu da ita wayar tarho, wani ɗakin da ke sana'ar tuwo-tuwo a jihar Oyo, Hajiya Sa'a da aka fi sani da Maman Gambo, ta zargi mai kai mata 'yan aikin da yaudarar mutane akan kuɗin da ake biya, musamman saboda samun sallama mai tsoka.
To ya ba a na ba su kuɗin mota na kuɗi 70,000, ba su ba ni kuɗi ba su yi min aiki ba kuma in ba su yara. Wacce ta turo su ita ce musu noman kunne. Sai ta ce musu yara 1,000 su kuma manya 1,500 500, in sun iya aiki ma har 2,000 2,000 za a ba su. Idan ta ba mu yan aiki muna mata sallama ne. Ko da ya ce sai mutum ƙarya dan ki zo shi. Sai a gaskiya duk wata 10,000 ne. Kuma wallahi tallahi dan na ga an masa wannan ƙarya ne ma ni ba na biya haka.
Shi ma mijin uwar tuwon da bai bayyana sunansa ba, wanda kuma ya bada tabbacin kula da tarbiyyar 'yan matan, ya ce aikinsu shine sayar da abinci daga safiya zuwa dare, inda ya ce yana rufe ƙofar gidansa tsakanin ƙarfe 8 zuwa 9 na daren kowace rana. A cewar sa, maslaha ita ce kawai a biya mai ɗakin tasa waɗancan kuɗaɗe nata.
Ta ba da kuɗin mota 70,000 an kawo, sun zo sun ga aiki bai musu ba, suka ce za su tafi. Ko ana sun samu aiki, abinci ake a cikin gida, a cikin gida ake girka abincin nan, ko ba su kuɗa ba, yara yara a gidan nan na kusan mutum biyar ne ko shida. Kuɗin kwanakin suka yi sai a maslaha, sai a tura mutum sauran kuɗin tafi kenan, sai a tura yaran gida kawai, shi kenan, ba mu farki magana kenan ko.
Zancen shine sai an ba da wannan kuɗaɗe da ake bi sannan za a bar yara su dawo gida.
Shi kenan zancen, ko ba haka bane ba?
Tuni dai aka shigar da wannan korafi gaban hukumar nan mai yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP, wacce tuni ta fara bincike domin ganin cewa an kuɓutar da waɗannan 'yan mata daga hannun uwar tuwo a jihar Oyo.
A gaida Bashir Faruk Durumin Iya da fasar rahoton Abdulrahman Balaraba Isa. A nan ko dakarun rundunar sojojin haɗin kai na shirin sumame na Udo a ranar Alhamis sun lalata wata shalakwatar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra da kuma wato IPOB da kuma ta ƙungiyar ESN. A cewar wata sanarwa da rundunar sojojin ta fitar a yau ɗin nan, dakarun na shirin sumame na Udo ka haɗin gwiwa da rundunar sojojin ƙasa da kuma rundunar sojojin ruwa har ma da rundunar 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya DSS da kuma jami'an hukumar nan mai bada kariya ga fararen hula sun kai hari ga maɓoyar tasu da ke ƙarƙashin ruwa. Rundunar ta bayyana cewa yayin sumaman dakarun sun cire tare da ƙwace waɗansu abubuwan fashewa. Dakarun sun kuma yi aron gama da 'yan ta'adda inda aka halaka da dama daga cikin su, yayin da aka tabbatar da cewar wasu kuwa sun tsere zuwa cikin dajika. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda guda biyar a Abakaliki da ke can jihar Ebonyi. Majiyoyi sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a yau Juma'a da ƙarfe 5 na asuba a gadar Eya da ke daura da yankin Hilltop a yankin Norway. Kazalika dai rahotanni sun nuna da cewa waɗansu mahara ɗauke da makamai sun kashe wani jami'in soja mai ritaya da waɗansu mutane guda 15 a yammacin ranar Alhamis a wani hari a ƙaramar hukumar Gwayar ta jihar Benue. Haka kuma bayanai sun bayyana cewa maharan sun ƙone gidaje sama da guda 50 da bukkoki da gonaki da rumbunan abinci da a waɗansu yankuna guda 11 da suka kaddamar da harin. Da take tabbatar da faruwa al'amarin, shugaban riko a ƙaramar hukumar Gwayar ta Gabas, Mrs Comfort Abro, ta bayyana cewa yanzu haka dai mazauna zaman lafiya ya dawo yankin na Wandor. A yanzu dai an gano gawaki guda 16, sannan waɗanda suka jikata na ci gaba da samun kulawa. Wani mutum da ke daure a gidan gyaran hali na Wake Kura a Ilorin na jihar Kwara ya ci wa wani wato mai gyaran mai faci kenan da ke gudanar da sana'a gefen hanya rauni ta hanyar harbinsa. Hakan ya faru ne a yau ɗin nan lokacin da aka fitar da waɗansu bursunoni daga cikin gidan gyaran halin, inda ɗaya daga cikinsu ya ƙwace bindigar wani jami'in gidan gyaran halin tare da yin harbi wanda ya samu wanda yake facin da ke kusa da wajen, yayin da aka garzaya da mutumin da aka harba a cikin Zuwa to da aka harba a ciki zuwa asibiti. An kuma kama wanda ya yi harbin zuwa ofishin 'yan sanda na yankin Isale Ojo da ke birnin Ilorin. Al'amarin dai ya faru ne da ƙarfe 8 na safiyar wannan rana, sanyin ya sa fargaba da tsoro a zukatan mazauna yankin daidai lokacin da mazaunan suka tsere domin neman mafaka. Nan kuwa an kama waɗansu ɗalibai guda huɗu a jami'ar jihar Kwara Kwasu, inda aka tabbatar da cewar ba a kai ga gane su wane ne ba sakamakon zargin da aka yi wa wani ɗalibi a kan dukan kawo wuƙa da ya sanadiyar mutuwarsa. Al'amarin ya faru ne makonni 2 da suka gabata a cikin wani ɗaki na kwanan ɗalibai da ke wajen makarantar. Shalkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa dakarun sojojin Najeriya a sassa daban-daban na ƙasar nan sun shirya tsaf domin tunkarar watan azumin Ramadan na bana, musamman a lokacin da al'ummar musulmi suke fara shirye-shirye na tunkarar watan azumin na Ramadan. Dakarun sojin sun ce sun shirya tsaf domin tunkarar dukkan waɗansu kalubalen tsaro a lokacin watan azumi. Tabbacin na shalkwatar tsaron na zuwa ne a daidai lokacin da aka fitar da sanarwa daga hukumar tsaro ta farin kaya, inda aka taya al'ummar musulmi murna na gabatowar watan azumin na Ramadan a bana, tare da yin kira ga 'yan ƙasa da su yi taka tsantsan, musamman ma kan barazana abubuwan fashewa. Shalkwatar a cikin wata sanarwa yau ɗinnan da daraktan yaɗa labarai Manjo Janar Buba Edward ya fitar, ya bayyana ta sojojin sun shirya tsaf kuma za su iya shawo kan matsalar tsaro a lokacin watan na azumi. Buba ya kuma sha alwashin cewa sojojin na Najeriya ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun fatattaki 'yan ta'adda. Labaran ƙasa da ƙetare nake zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, za ma kuma iya sauke manhajar mu kenan daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi maraba da matakin da ƙasar Senegal ta ɗauka na gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar 24 ga watan Maris, bayan shafe makonni ana tashe-tashen hankula sakamakon jinkirin kada ƙuri'a, bayan irin martanin da ƙasar Amurka da Tarayyar Turai suka yi. Shugaba Macky Sall dai ya jefa Senegal cikin ɗaya daga cikin mafi munin rikici a cikin shekaru da dama bayan da aka ɗage zaɓen shugaban ƙasa wanda aka shirya gudanarwa tun da farko ranar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban hukumar tarayyar ta Afirka dai Musa Faki Muhammad a yau ɗin nan ya jinjina yadda aka warware rikicin na hukumomi na ƙasar Senegal a cikin lumana. Ya ƙara da cewa shawarar da aka yanke ta gudanar da zaɓe kafin Sall ya sauka a ranar 2 ga watan Afrilu na nuni da ci gaban demokuraɗiyya a Senegal, wanda a koda yaushe Afirka ke alfahari da ita.